To, amfanuka dangane da sha'anin kararake, kararake wanda ake ɓalla ake sha. Ga kaɗan daga irin ajiye-ajiye da amfanuka da Allah Subhanahu wata'ala ya aje a cikin yin amfani da shi, ma'ana a cikin shansa. To, da yake jawabin da na Larabci ne, ina ga dan ƙara nishaɗantar da ɗalibai 'yan uwana, a ja Larabcin mana, a ja Larabcin. Me suka ce? Inna li kulli nabatin manafi'a lil khalq. Wai kowane irin ice ka gani, Allah Subhanahu wataala ya halicce shi, ko mai ƙwauri ne mai ɗagawa sama haka, ko kuma wanda baya ɗagawa ne, irin ciyawu haka, irin su me za mu kira shi, wanda suke yaɗo a ƙasa. To kowanne dai ka gani akwai amfanukansa da yake yi ga halittar Allah Subhanahu wataala. Kowane tsiro ka gani halitta ne, akwai wanda ya halicce shi, mahaliccinsa shine Allah Subhanahu wataala. Kuma akwai hikimar da Allah ya sanya ya halicci wannan tsiro da ka gani, Subhanahu wataala, a domin me? Domin amfanar bayinsa. Wanda ya san wannan, alima zalika man alim. Na manta kuma ina ta yi da Hausa. Wanda ya san wannan ya san wannan. Malam ya ce wa jahila zalika man jahil. Wanda bai san wannan ba bai san wannan ba. Wanda ya jahilci wannan ya jahilta. Ya ce in kana cikin wa'inda suka jahilci wannan, in jahilta fas'al. In kana cikin wanda suka jahilta, ko in ka jahilci haka, to ka yi tambaya. Duk icen da ka gani tambayi masaninsa, za ka sha labari, kamar da Allah ke cewa fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Ku dinga tambayar ma'abota sanin abu idan ba ku da sani ga wannan abu. As-su'alu miftahul ilm ake cewa ko tambaya mabudin ilimi ce. To kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin ku ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora sabo gare ku da zarar mun dora din insha Allah. Fa'alamu naziri wa sami'i hadhihi alqana almubaraka. E, ku sani ya masu kallo da sauraro ga wannan tasha mai tarin albarka, Guzurin Alkiyama TV. Ku sani annal bahatha thabbata anna shurba alqasab yazidu alma'a kathiran fil jism. Haƙiƙa bincike ya tabbatar ba shakku a ciki cewa shan kararake yana daɗawa bawa, yana daɗawa namiji ruwa a cikin jikinsa. Ruwa wanda in babu shi ake kwantar da kai a asibiti ko a kemis ko a zo gidanka a tsira maka ya dinga shiga domin lafiya ta ƙaru. To kararake yana ba da wannan fa'idar, irin fa'idar da drip yake yi. Haka ne. Wa yuzilu anil jismi kathira. A dunkule, duk da dai zai ci gaba da tafsili, yake cewa fa shi kararake yana kawar, yana kaudawa mai shansa ciwace-ciwace masu dama, masu yawa a cikin jikinsa. Nana yana yaƙi da ƙwayoyin cuta da ɗan afke-afke. Sannan wa yuzilu mardal kula, yana kawar da ciwon ƙoda. In mutum Allah ya jarabce shi da ciwon ƙoda, to ya ci gaba da shan kararake, Allah zai iya bashi mafita cikin hanzari insha Allah. Sannan wa yuzilu da alkabid, yana kawar da ciwon anta. Wannan ma'arufi ne, sananne ne. Kararake ba, kana fama da ciwon anta ko an ce hanta ka ta fara tabuwa, ka kula da shan kararake. Sari'an, da gaggawa za ka dawo normal. Wannan kenan. Sannan wa yuzilul humma anil jism, mutumin da yake fama da zazzaɓi a cikin jikinsa, to shan kararake yana kawar masa da wannan zazzaɓi a cikin jikinsa. Kenan dai shan kararake yana ingije lalura ta zazzaɓi a cikin jikin ɗan adam ƙwarai da gaske. Zazzaɓin kau na typhoid ne ko malaria ko ma wani iri ne. Sannan wa yunzilu dam, yana saukar da hawan jini. Idan jinin ka ya hau ɗan shashshashi haka, to Allah ya maka muwafaka zaka ji kana dawowa normal, numfashinka na tafiya da kyau da kyau insha Allah. Sannan mai wazzukam, yana saukar da mura. Kana mura, ɗan shashsha rake, e ma na matuƙar dai raken yayi kwari. In dai ya kwari ka shashsha shi, to Allah ya da Tamkar ka je kemis ne ko asibiti ne an haɗa maka magunguna na mura. Sannan wa yushilu khurujal bawl, yana sauƙaƙa wa mutum wajen fitar fitsari. Kana fitar da fitsari da ƙyar da ƙyar, bai fita da sauri, yana fita da raɗaɗi da jin zafi. To shan rake in ka ɗan alaƙanta shi da kai, to za ka dinga samun sauƙin wannan har a wayi gari fitsarinka na fita kai tsaye kawai insha Allah. Sannan me a wa yurithul hana'a, hana ma huwa hana, wai shan kara rake yana gadar da farin ciki. Za ka dinga jin ka da murna ko da yaushe in dai kana shan shi, za ka ji ka wasai ranka ya saki wata 'yar damuwa damuwa ko wani kunci da ke ranka ko ɓacin rai, a albarkacin shan kara rake ya yi waje ya tafi kawai. Wal fikra, sannan kara rake yana ƙara wa mashayinsa thinking, tunani, fikira ƙwarai da gaske. Zai dinga nazari mai kyau, kuma in ya dukufa da nazarin abu sai ya ɓulle, sai nazarinsa da bincikensa ya haifar masa da ɗa mai ido insha Allah. Sannan a dai dunkule shi shan rake garkuwa ne daga ma ciwon daji. Na ga wannan fa'idar a cikin wani littafi. Ciwon daji, ciwon nan mai wahalar warkewa, ai ta fama, wanda wani in aka sa magani ya warke sai ya matsa gaba, wanda wani in ya ci ya ci sai ya ta tafiya kuma ba batun ya matsa gaba ba, a'a kawai tun daga farko zai taho, ba canza wuri zai ba, shine kawai tafiya zai dinga yi zi kamar ana jan zare, duk ya cinye jiki. Wal yazu billah, a'adana Allahu min. Sannan sun ce la yadurru, baya cutarwa ga mutumin da yake da lalura ta siga, tare da cewa zaƙi ne siga ne, amma shan shi ikon Allah baya ƙara hauhawar da siga. Haka masanan suka ce, matuƙar dai ba lazimta shi kai ta yi oba ba, ka ɓaɓɓarkai da safe, da rana haka, da yamma haka, da daddare haka, cikin dare haka, to yana iya taimakon siganka. Amma dan ka ɗan sha ɗan rabin sanda haka ne, bayan kwana ɗaya biyu ka ɗan ƙara saye ko na ₦50 ko 100 ka sha, to wannan ba mushkila dangane da jikin mai ciwo na siga insha Allah. Sannan daga fa'idojin shan rake suka ce yuqawwil asnan, yana ƙarfafa wa mutum mai al'asnan, haƙora wa'innan su ne al'asnan, suna ƙara fawa ƙwarai da gaske. Za ka samu damar ɓallar abubba masu ƙarfi ba tare da ka ji tsoro ba. Wani rake mai tauri za ka ɓalle shi, wani ƙashi da ya yi tsauri sosai kana haɗawa da sama da ƙasa za ka rumurmutse shi a albarkacin shan kara rake, shine wa yuqawwil asnan. Sannan uwa uba kuma akwai malamin da ya ce shi kuma yana ƙarin ƙarfin ɗa namiji, yana ƙara wa namiji lafiya shan kara rake insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah shine mafi ɗaukaka, shine mafi sani. To kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV insha Allah. Kamar yadda aka ji amfanin kara rake ga ɗa namiji, to insha Allah kuma amfanin kara rake zai biyo baya ga ɗiya mace shi kuma. Tunda an yi ga amfanin namiji, za kuma mu ji ga amfanin ɗiya mace insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana muwafaqa. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.